An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo Na Jarabta Ta, wanda Maman Shakur ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo Na Jarabta Ta, kashi na 68. Asad, saboda kai baka da kunya, under the same roof kake da iyayenka zaka bugi matarka? An gaya maka bata da gata ne ko baka bata da daraja ne? To tana da shi. Asad, wai anya ni ne training ɗinka kuwa? Ka taɓa ganin babanka ya bugai ni? Oya, rubuta mata uku right now. Let's end this in peace. Ni da kaina zan samar mata wani mijin nagari. Wallahi wanda ya fi ka da komai ma. Rubuta. Ta tsuguna tana ɗaukan biron ta miƙa mai, kasa miƙa hannu ya karɓa yayi. Cikin fushi ta ce, "Asad, wallahi zan munana maka na saba maka. Na ce ka amsa ka rubuta mata." Amsa. Lips ɗin shi rawa ya fara sosai yana kallon Ami, ƙirjin shi na wani irin beating way too fast. Idan ya rabu da Du'a, shi kan shi ya san ba zai iya ƙara 24 hours yana numfashi ba, dan he will die. "Write it down na ce, Asad." Bakin shi na rawa sosai ya ce, "Ami, I love Du'a." Yana maganar sai ga hawaye shar ya fito daga idanun shi. Da wani irin sauri ya ɗauke kan shi, ya kai hannun shi ya goge hawayen da sauri. Wani irin sanyi jikin Amin ta yi. A hankali ta sa hannunta kan nashi ta ce, "Asad." Murya can ƙasa ya ce, "Na'am, Ammi." Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Hannunta ta sa ta kama haɓar shi, ta juyo da fuskar shi ta ce, "Look up, kalle ni nan." Juyo da fuskar shi yayi, ya kalle ta a hankali, idanun shi sun yi jawur. Hannunta ta saka ta karɓe takardar ta ajiye gefe, sannan a hankali, while looking at him, ta ce, "Asad, idan kana son yarinyar nan this much, me yasa kake treating nata a haka, eh? Haba, fi sabilillahi, dibi wuyanta fa. Asad, yarinyar nan matarka ce fa. Duk duniya babu wanda ya san sirrinka a yau kamar ita. Asad, amana mahaifan yarinyar nan suka baka ita." Sosai Ami ta mai faɗa mai ratsa jiki, sannan a hankali ta ce, "Tashi ka je ka bata haƙuri." Tashi a hankali sannan ya wuce ya fita daga ɗakin. Amina bin shi da kallo. Fitowa ya duk da su Daddy suka bi shi da kallo. Du'a da ta fito daga kicin riƙe da cup na juice, Daddy ya aika ta ya kalla a hankali kamar an sa shi dole ya magana, ya ce, "Kawo mini wayan Ammi da ya fashe, Du'a, ina waje." Yana magana ya juya ya fita. Ba ma Daddy juice din yayi ya karɓa yana mata murmushi ya ce, "Yauwa yar albarka, je ɗauko wayan Ammin ki kai mai kafin ya maki wani masifan. Ki kai mai ki dawo nan. Yau har da ke zaki raka mu asibiti ki ga gari ko?" Gyaɗa mai kai ta yi tana murmushi, sannan ta wuce sama. Tana shiga ɗakin Ammi ta ɗauko wayar ta ta sauko ƙasa. Ammi da ke fitowa daga ɗakin Dad ta kalla ta ce, "Ammi, ya Asad ya ce na kai mai wayan." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "To ki kai mai, ki zo sai ki zo mu shirya, tunda sun ce da mu za su asibitin." Da sauri ta ce, "To." Ta waje. Dad na bin ta da kallo yanda bayanta ke juya ta cikin hijabin tunda suka zo, sai yau ne take fita waje. Wani irin sanyi ta ji don garin bala'in sanyi. Ta tsaya tana kalle-kalle don ba ta gan shi ba. Gani ta an buɗe wani ƙofar mota, da sauri ta harɗa da ɗan gudun ta saboda ta yi takamaimai ta koma ciki ta ji ɗumi ta yi. Tana zuwa wajen motar ta leƙa ta ga yana ɓangaren tuƙi. Miƙa mai wayan ta yi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Come inside, I wanna talk to you." Ɗan jim ta yi tana kallon shi, sai kawai ta shigo motar ba tare da ta rufe ƙofar ba. Kallon ƙofar ya ce, "Shut the door, akwai sanyi." Ba ta yi musu ba ta ja ƙofar ta rufe, don ita kanta wani sanyi ta ji yana shiganta tun daga kan kafafunta. Tana kulle ƙofar kawai ya danna lock ya tada motar. Da wani irin sauri ta kalle shi kafin ma ta ce wani abu ya yi reversing da motar ya danna uban horn aka buɗe gate ɗin, kawai ya fice da ita. Kallon shi ta da sauri tana ƙoƙarin buɗe motar ta kasa. Cikin fushi ta ce, "Ina za ka kai ni?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Inda zan je na yi getting rid of all abubuwan da suka shiga kanki da yake sa kike ji. You can't talk to me anyhow." Wani irin faɗuwa gabanta ya shiga yi, amma ta daure ta ce, "Ka komar da ni gida, wallahi in ba haka ba sai na faɗa masu Ami da Dad." Ba tare da ya kalle ta ba, murya can ƙasa, a hankalin shi na kan uban sharara gudun da yake yi akan titi, ya ce, "Yes, you can tell them. Mijinki begging you so well da ya miki Automatic reverse na ladabi da biyayyanki. Wani kalan faɗuwa da gabanta ke yi yasa ta ma kasa ƙara yin magana, don tana buɗe baki fashewa da kuka za ta yi, saboda yanda ya bala'in ba ta tsoro. Idanun shi sun yi bala'in ja kamar wanda ya yi kuka. Ya yi tafiyan kusan wani awa da ita, sannan ya kawo wani gida a nan cikin wani ranch wood house da ya bala'in haɗu. Yana kashe motan wani bature ya fito yana murmushi. Hakan yasa ya kashe motan ya fito shi ma yana murmushin. Rungume juna suka yi, sannan suka saki juna. Ya bashi key ya ce, "Let me be on my way." Murmushi Asad ya mai, ya wuce ya shiga motar shi ya bar wajen. Ƙarasa side ɗinta Asad ya buɗe motar yana kallon ta yanda ta yi zuru, fuskar shi ba alamun wasa, ya ce, "Come out." Maƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Ba zan fito ba, ni ka mai da ni gida wallahi in ba haka ba." Wani irin shiru ta ganin ya wani duko ya kawo fuskar shi sai nata, yana kallon ta ya ce, "In ba haka ba me zaki? The only thing da zaki iya yi da ni is just to enjoy this my anaconda a nan, don naji har mahaifanki take taɓowa. Small girl with the smallest abubuwa, ban ga abin da zai hana ni maganin rashin kunyar da kika mini ba." Hawayen da take riƙewa ya kawai ya sauko sharaf don murmushi ya ce, "No, I thought kin daina kuka. Why are you doing it now? Hold those tears naki, yanzu nan zan saki mai dalili. Come here, zan saki mai dalili. Come here." Maƙe mai kafaɗa ta ce, "Ni ba za ni ba." Kawai gani ta ya ja kafanta ta taho, kawai ya ɗauke ta tana ihu ya maida ƙofar motar ya rufe, ya cikin gidan da ita. Ga gidan kaɗai ne a wajen, sai houses da ke ɓangaren su can bayan gidan. Buɗe gidan yayi da key ya shiga ciki da ita, duk tana ihu. Falon duhu ba haske sosai da yake thin curtains ne a wajen, amma yana iya ganin ta tana ganin shi. Sauke ta yi a nan ya juya yana rufe ƙofan back da key ɗin. Fashewa ta da kuka sosai, ta tsaya a gefen shi tana bubbuga kafa ta ce, "Wallahi ka buɗe ƙofar nan na fita na koma gida." Mai da key ɗin yayi aljihunsa, sannan ya wani fisgota yana yaye hijabin ta ya manna ta a bango. Ya wani cafko cibilankenta ta saman rigar ya matse da ƙarfi da ya sa ta yi ƙara. Ya Asad, zafi! A hankali ya wani kalan matse ta a bangon, ya kai hannun shi ba ta bayan rigarta ya ja zip ɗinta ƙasa yana nishi fast fast ya ce, "I am missing you, baby." Matse bayanta ta yi a jikin bango ta hana shi ya ja mata zip ɗin. Ta ce, "Wallahi ba za ka yi min komai ba, na gaya maka ka rabu da ni." Cikin wani kalan murya ya ce, Idan ban yi ba yau, I'm sure zan iya mutuwa. The last time we had abin nan tun a Najeriya ban yi ƙoƙari ba, ban yi ƙoƙari ba." Ya yi maganar trying to grab her lips. Kauda kanta ta yi, ko ina na jikinta na rawa. Ta ce, "I don't love you, ka daina taɓa ni." Ta yi magana tana kabar da hannun shi, ganin tana taɓa mai, ganin yana taɓa tana ɓata mai lokaci, kamar zai mutu yake ji yasa kawai ya wani kalan juya ta ta facing bango ya manna ta a bangon da kyau. Ko motsi ta kasa, jan rigar ta kasa. Ya ja rigar ta sama ya sa hannun shi ya matsar da pant ɗin ta gefe. Jikin shi wani irin mahaukacin bari yake yi, zaka ɗauka ya kai shekara ɗaya bai sadu da ita ba. Zip ɗin wandon shi ya ja ƙasa, ya ja wandon ƙasa, ya ciro very halittar tashi ya taho yana wani zira mata shi yana ƙoƙarin shiga da ƙyar. Wani wawan ihu ta yi jin zafi don har ta koma ta haɗe. Fashewa da kuka ta ce, "Ya Asad, naji, naji, to ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, don Allah ka daina, da zafi sosai." Cikin wani kalan murya yana tura ya ce, "Is because kin san yadda halittanki yake kuwa, ya koma ya haɗe kuma ga daɗi du'a. A zan mutu. I am missing you, baby." Ya magana yana jawowa waje, sannan da ƙarfi ya shiga ciki. Wani kala kankame ta yayi ya kai fuskar shi sai nata. Murya can ƙasa ya kira sunanta. Du'a a hankali ta buɗe idanunta da suka kankance, ta kalle shi ma ya buɗe yana kallonta. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Du'a Muhammad." Turawa ya ƙara yi can cike na wani irin kalar matse gaban shi akan ƙugunta yana kallon ƙwayar idanunta. Lumshe idanu ya buɗe su ya ɗaura a kanta. Murya can ciki da bata fita da yake ya ce, "I love you. I might not love you the way you want, but I love you." Du'a wani irin kankame ta yayi, daɗi na neman Fasa mai kai dan yau ya ji tafi ko da yaushe daɗi, ko dan ya daɗe bai ji bane ba oho, amma abin da yake ji yasa ya ji kamar ya kurma ihu kawai. Dan buɗe idanun shi yayi kaɗan, murya can ƙasa ya ce, "Please love me back." Kasa ƙarasa magana yana wani tsotson leɓen shi sabida inda ya ji kan abin shi na taɓawa. Ya wani irin gasping breath, ya kawo bakin shi dab da nata. Murya can ƙasa ya ce, "Baby, zan haukace, oh my God. Yo Allah, zan mutu du'a gabanki is so sweet. Oh wayo Allah." Kawai ya ɓare baki ya zo yana yi da sauri da sauri. Sai kawai ta ji yana sauke ajiyar zuciya kamar mai kuka. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta ta kalle shawaye ta gani akan idanun shi yana wani kalan tsuke da lashe baki kamar zuma yake kwasowa a wajen. Nishi kawai take tana sauke ajiyar zuciya, kafafunta na rawa don wani kalan daɗi da take ji, barin ma idan yana yi da sauri. Saurin nan yana ihu sai ta dinga ji jikinta na kyarma. Hakan yasa ta ƙara buɗe mai kafa da kyau. Ita tun da take bata taɓa sanin Asad na da magana ba sai da suka fara saduwa, amma yau maganar da yake yi ya ɓaci kamar wanda ya haukace ya kama shi, kamar wanda hauka ya kama shi. Ko dan sabida inda suke babu mutane ne shi yasa yake uban ihun shi haka har da kuka oho. To ko dai maganin da grandma ta faɗi mata ne cewa sai Asad ya koka, don gashi nan kokawa yake yi. Jin kafafunta sun sage yasa ta baya da wani irin sauri ya taro ta zuwa jikin shi. Riganta ya cire, ya ja bra ɗin shi ma ya cire ya yar, sannan ya ɗaura ta akan kujerar three-seater ɗin ya juyar da ita ya ce, "Let me ride you like a bike." Kawai ya wani danna ciki a tare, daga shi har ita suka ihu. Yanda ya sa ta yi gogo sosai ya sa ta ji kamar mahaifanta yake shiga ciki. Hakan ya fara mata ma zafi. Ta fara ture shi, amma riƙe ta yi gam kamar wani bunsuru ya shiga yi da ƙarfi da ƙarfi. Tun tana jin daɗi ta zo zafi ma take ji. Asad na ta shigarta kamar ya samu akuya. A falon nan sai da gari ya soma duba ya soma duhu ya barta ko yatsanta ba ta iya ɗagawa. Dukkanta ɗaukanta ya yi sama da ita zuwa ɗaki. Wanka ya shiga da ita suka yi tare yana wasa da shibalankenta, sannan ya fito suka yi sallah ya barta a wajen. Ya fita sai gashi ya dawo da abinci, roasted chicken da rice da kuma milk milk ɗin ta sha kawai da roasted chicken sima kaɗan. Shi kuma ya ɗan ci sosai kamar ma baya jin cin abincin kwanan nan, sai wani nan nan yake yi da ita yake. Sannan suka yi isha'i, daga nan kuma ya ɗora daga inda ya tsaya. Kamar ta zama abinci, ya mamanta da uban shi ba lafiya yanda yake amfani da ita, ba ta ma jin wannan yayi niyyar komawa gidan nan yau ba. Duk suna zazzaune a falo suka ji wani irin danna horn, wani irin kwarewa Dad yake da ke shan juice yayi. Da sauri Ami ta ce hannu ta sa hannu ta karɓi cup ɗin ta ce, "Sannu sannu." Bai ma bi ta kanta ba, ta kan tarin da yake yi ba. Ya juyo da sauri yana kallon ƙofar da Du'a ta bari a buɗe ce, "Asad ne ya ɗauki yarinyar nan ya fita ko?" Dokta shi da ke gefen shi yana shan shayi ya ce, "Shi ne." Wani irin abu Dad ya ji ya zo mai wuya. Cikin fushi ya kalli Ami ya ce, "Wai Zainabu, ɗanki ya san kafata ta yi paralyze kuwa? Don na ga ba ta rashin lafiya na yake ba, ta tarayya da matarsa kawai yake." A mugun kunyaci Ammi ganin ba su kaɗai ne a wajen ba har da dokta ta ce, "A'udhu billahi Alhaji, wannan wace irin magana ce haka?" Cikin mugun bala'i da fitinannen kishi da ta ce, "Don't tell me wannan wace irin magana ce. Ba asibiti za mu ba this morning? Da ya kai ni asibiti gara ya ɗauki matar shi ya kai ta inda zai je ya ci ta." Wani irin ɓacin rai Ammi ya yi cikin fushin, wani irin ɓacin rai Ammi ta yi ta ji cikin fushi ta ce, "Wai don Allah wannan wani kalan magana ne kake haka kamar yaro? Eh, ko ma abin da ka ce ya je ya yi ɗin laifi ya yi? Eh, kai ma ka san mun shiga haƙƙin shi da yawa, sabon aure fa, bai ma gama amarcin ba ya zo kula da kai, kuma baka bashi sararin ya ɗan gana da matar shi ba. Ko ma ina za shi ya je, please let that poor boy be. Sharif is here at ko me kake so zai iya yi maka." Ami ta yi magana tana tafiya sama abinta. Cikin masifa da ya ce, "Ni take gaya ma magana haka? Wallahi zan faffulla mata mari." Ya magana yana ƙoƙarin tashi daga keken. Da sauri dokta ya riƙe shi ce, "Dan Allah calm down, maybe ma ba wani waje suka je ba.
Wani kallo Dad ya mai ya ce, "Dube ni nan, doctor, ni fa na haifi Asad, jini na ke yawo a jinin shi. Na rantse maka da girman Allah, koya Asad ya keɓe da yarinyar nan sai ya ci ta. Barin ma wannan da ya na 'yan kwanaki bai yi amfani da ita ba." Hannu dokta ya ɗora akan bakin Dad, ganin idanun shi sun juya tsabagen kishi ce, "Kai, kai, shiru to. Yanzu dai mu tafi asibiti karɓar result." Ka bar da hannun shi Daddy ya ce, "Ba za ni ba." Ya shiga bambami yana kallon ƙofa every minute. Dokta gajiya ya shiru kawai yana kallon Dad, wato ko asiri du'a tema mai sai haka. He is completely obsessed da yarinyar nan da ba ma ta san yana yi ba. Wai matar ɗanka fa ka dage kana so, ka kuma kasa ka tsare, kana son ka hana ɗanka kusantar ta. Wannan ɗan nashi ma da bai da kunya da ya gagare shi ba gashi nan ba. Duk da uban nashi ba lafiya bai hana shi ɗaukan matar shi a gaban uban kowa ba ya tafi da ita ya amfani da abin shi. Taɓa baki yayi kawai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu da lafiya.